Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu have wani quick discussion ne tsakanin mu da Sheikh Gwarzon Giwa. Zai ba mu wani magana ne, karatu kadan, ya so ranar Laruba a 8 p.m. GMT, agogon Ghana kenan, ya join mu ya zo ya muna cikakken bayani. Za mu yi mishi sallama, mu ba shi abin maganan nan, ya so ya ba mu wani short delivery kan usuli da kuma fana'i. Wannan usuli da fana'i yana sound easy, amma in aka soma maka bayani shi, za ka gan kamar wani abu ne da yake yana da zurfi, sai wanda ya sani, wanda ya karatu nan. To Gwarzon Giwa field shi ne ya yi wannan karatu. Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, ka doki abin magana ka ba mu wannan delivery on Qibla FM, ya so mun zo mu ci gaba very soon da kuma sauran bayani. Na'am. Ke sa wanda kuke tare da mu, Shaika zai yi bayani yanzu nan. Ya samu wani quick break, amma within the next wani minute za ku ji ya soma bayani. Salamu alaikum Sheikh, a ci gaba da bayani yanzu yanzu nan, duniya ana sauraron ka on Qibla FM. Na'am.
Usuli da fana'i.
Na'am.
Abinda malumman sufaye ke nufi da usuli shine a tarbiyatu, mana a tarbiyatar da zuciyar mutum a cikin Allah, shine ake nufi da usuli, wanda yake zai guzar da mutum daga barin hijabi wanda ya sare shi, misali tsakanin shi da Allah. Saboda hijabi majority shi ke sa mutum ma ka roki Allah ka ga Ubangijin Allah ya jinkirta abinda mutum kake yi. To wannan usuli shi ne za a lankada maka wani zikiri, za a baka wani zikiri, mana zikirin la ilaha illallah. Kai wannan zikiri zai guzan maka da ijabai masu yawa tsakaninka da Allah, kamar yadda Allah ke cewa Alkur'ani, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Kaga sallah tana hana alfasha da dukkan wani abin da yake Allah baya so, baya ƙauna. Amma sai ce wala zikrullahi akbar. Zikiri ma'ana tana iya hana abin da yake yana sare ka daga barin rashin aikata abin da Allah bai so. Idan sallah kana sallah kana aikata wasu ababen da yake ba shi da alkhairi, to idan Allah kuma ya ce tana hanawa, sai sallan bata hana ka ba, kaga akwai hijabi tsakaninka da Allah. Amma wala zikrullahi akbar, zikiri idan kana yi ta hana ka daga barin wa'annan ababa da yawa. To shi ake nufi da usuli. Kamar yadda maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗi, iza talabta matlaban adimtahu, idan ka nemi wani abin nema ka roki Allah, Allah bai yi maka ba, Allah ya hana ka, ba ya hana ka bane, saboda akwai hijabi na rashin sarkaka kanka, na rashin sarkaka rayuwanka. Sai ya ce fadairahu ya dare ma daraitahu. To kaga wannan ne Ubangijin Allah ya doki wannan rokon da kayin nan, ya tunkude maka zunuban da ka aikata, yana shi kaga yana kankare maka wayannan zunubai. Ko ka nemi abu wurin Allah ya hana ka, Allah ba ya hana ka bane, saboda Ubangijin Allah ya riga ya yi alkawali ba wanda zai tambaye shi abu ya hana shi. Dan shi ya ce mu roki shi, Allah zai amsa mana. Ad'uni astajib lakum, ku roke zan amsa muku. To she ka roki Allah baka ga Allah ya amsa maka ba, ashe akwai hijabi da ke tsakanin kai da Allah na laifuffukan da kake. To usuli shine idan an baka wannan zikiri kai, insha Allah wannan hijabi idan ya kubce, to idan ka gaya ma Allah abu sai ka ga Allah ya yi maka. Fana'i kuma shine bayan ka yi usuli za ka yi fana'i, ka kare a cikin Allah. Shine za ka narke ka tabbatar da ainihi Wanda yake ya fi ka duniya, ya fi ka lahira. Misali, in ma mutum ne ka san wannan mutum ya fi ka, to ka tabbatar da shi zai bar ka tabbatar da Ubangijin Allah bai da tamka. Ka kare cikin Allah, ka kubutar da kanka cikin dukkan wani abin da ya kamata Allah ya umarce ka da shi ka kiyaye. Shine Alkur'ani ke ce mana: ala bi zikirillah tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zuciya ke nasuwa, ya gane Allah, ya kubce daga barin dukkan aikata wani miyagun ayyuka da duk wani abin da bai cancanta a ce mutum ya aikata ba. To wayannan idan ka nitse cikin wanga zikiri, shine zai kawo maka irin wannan tsakaninka da Allah, ka gane shi Allah kuma ka kiyaye alfarman Allah. To shine mutum ya yi fana'i kenan a cikin Allah, ya kare. Ba lallai sai ka ce mutum ya yi fana'i a cikin Allah kowane aikin banza za ka aikata ba, a'a. Ai ko shi ya yi mana gargaji ababa da yawa da yake mutum idan baka kiyaye ba ka fada cikin makircin Allah, to ka tabbatar da Ubangijin Allah yana dakonka. Inna rabbaka labil mirsad. Ka sani Ubangijin Allah yana dakonka, yana jiran ka, zai kama ka. To alhamdulillahi, kamin Allah kai mu ranar Laraba, nan za mu saya da zancen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Mun gode maka, Sheikh Gwarzon Giwa. A wannan bawan Allah in zai yi bayani, kai da kanka ka san kaman za ka ji bayani ne straight, bai wani kame-kame, zai yi bayani ne abin da ya fahimci ya faɗi maka. Ranar Wednesday, a ranar Laraba kenan, in an buga 8 p.m. GMT, agogo na GMT Ghana da su wuraren Togo da sauransu kenan, zai kasance tare da mu ƙarfe 8 kenan na dare. Agogo Nigeria kuma ƙarfe 9 na dare, 9 p.m. Nigerian time. Until wannan lokaci, na website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Na hope dukan ku have a good night. Na ce muku salam.